Muna yi wa babban baƙonmu barka da zuwa wannan shiri mai albarka a karo na biyu, da fatan za ka amsa mana ragowar tambayoyinmu.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah, ina godiya da sake bayyana a karo na biyu, kuma insha Allah duk sauran tambayoyin da kuke da su za a amsa muku in Allah ya yarda.
Dakta, wane ƙalubale ka fuskanta a karatun digirinka na farko?
To alhamdulillah, kaman yadda kowa ya sani, rayuwa cike take da ƙalubale. Kamar yadda ka tambaya, ƙalubale a digiri na farko, to ƙalubale suna da yawa. Na farko, ƙalubalen farko, wato mutum ya iya coping da irin wahalhalu da ɗawainiyar da take cikin wannan karatu, shi ma ƙalubale ne. Akwai kuma ƙalubale da kusan kowane ɗalibin jami'a yake fuskanta a ƙasar nan, ƙalubale na yajin aiki da yake daɗa tsawaita karatun mutane. So amma dai babban ƙalubalen da zan iya ce muku na fuskanta shine bayan shekarata ta farko a jami'a, a karatun jami'a, mun gama level 100, an yi hutu, sai na yi accident. So da na yi accident na samu karaya, ban iya na dawo makaranta da aka dawo ba. So a taƙaice dai, kamun sai da na ajiye wannan shekarar da za a shiga, na je na yi jiya na warke kamun na dawo na ɗora. Wannan shine dai babban ƙalubalen da zan ce muku na fuskanta, bayan sauran kuma ƙananan ƙalubale wanda kusan kowane ɗalibi yana iya fuskanta a jami'a.
Dakta, kana gama karatun likitanci ka fara aiki ko ka sai da kai hidimar ƙasa?
To, masha Allah, shi karatun likita idan mutum ya gama shi, kun san a baya na muku bayani na ce akwai shekara ɗaya da ake yi wanda sai mutum ya yi, akwai shekara ɗaya da ake yi wanda mutum zai yi ta ƙarƙashin kulawar manyan likitoci, wanda ake cewa internship ko housemanship. So wannan shekara ɗayan da za a yi shi ma aiki ne, tunda za a ɗauke ka kana yin aikin a ƙarƙashin kulawan manyan likitoci kuma ana biyan ka albashi. So kun ga wannan shi ma aiki ne. To sai mutum ya gama wannan shekara ɗaya ta internship ɗin ko housemanship, to shi ne sai mutum ya je bautar ƙasa idan shekarunsa ba su wuce na yin bautar ƙasa ba. A tsarin Najeriya akwai shekarun da idan mutum ya yi, to ba lallai ne sai ya yi bautar ƙasa ba. To a lokacin da na gama wannan shekara ɗaya, to shekaruna suna baina-baina. Ina da zaɓi in yi bautar ƙasa, ina da zaɓi kada in yi bautar ƙasa. To sai na duba A lokacin na ga cewa kai, wannan bautar ƙasan tunda ina da zaɓi ba sai na yi ta ba, to ban yi ta ba. Saboda a lokacin mutum ya ɗan fara aiki na shekara guda ɗin nan, an fara biyan ka kuɗi, idan ka koma kuma yin bautar ƙasa kuma wasu 'yan canji za a riƙa baka da ake ba wa kowane ɗan bautar ƙasa. To kuma tunda doka ta baka dama idan ka kai wa'annan shekaru za ka iya zaɓin ka yi ko kada ka yi, to ban yi bautar ƙasa ba. Abin da na karɓa abin da ake cewa exemption certificate. Da na samu wannan exemption certificate ɗin, shikenan sai na fara aiki na dindindin.
Dakta, asibitin gwamnati ka fara aiki ko kuma a private ka fara?
Na fara aiki ne a asibiti na gwamnati. Kamar yadda na faɗa muku, bayan na yi gama wannan shekara ɗayan da na yi a asibitin Murtala, kuma aka ɗauke mu aiki na dindindin, aka banni dai a nan asibitin Murtala ɗin. So bayan daga asibitin Murtala kuma, kamar yadda na muku bayani a baya, kun san idan mutum yana aiki za a iya caccanza shi daga nan a kai ka nan, daga nan a kai ka nan, daga nan a kai ka nan. Rayuwa aiki ta gaji haka. So bayan na yi aiki a asibitin Murtala, sai na koma asibitin Hasiya Bayero. Na yi aiki a asibitin yara na Hasiya Bayero na wani lokaci. Bayan nan kuma sai aka sake ɗauke ni, sai aka mai da ni asibitin karkara General Hospital. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, wani gari da ake cewa Minjibir. So na yi aiki a nan asibitin Minjibir ɗin kamun na dawo Aminu Kano na ci gaba da karatun ƙwarewa a fannin da na zaɓa.
Dakta, mutumin da ya karatun lafiya zai iya zama ƙwararren likita ba sai ya yi digiri na biyu ba. Me yasa ka yi digiri na biyu har sau biyu?
To, masha Allah, shi karatun likita farko dai idan mutum ya yi karatun likita ya gama, ya samu abin da certificate ɗin da ake cewa MBBS, to yana da damammaki da yawa da zai iya zaɓa. So ya danganta da zaɓin mutum. Na farko dai, kamar yadda ka faɗa, mutum zai iya zaɓa yana gamawa bayan ya yi wannan aiki na shekara ɗaya da ake kira internship. Idan zai yi bautar ƙasa, ya yi bautar ƙasa. Idan ba zai yi ba, ya sami exemption certificate, zai iya komawa ya yi jarabawa, ya koma ƙwarewa a ɓangaren da yake so ya ƙware, ya zama consultant. Wannan hanya na ɗaya kenan. Hanya na biyu kuma, mutum idan ya ga dama, idan ya yi wannan MBBS ɗin ya samu certificate ɗin shi, ya yi bautar ƙasa ko bai yi ba, ya yi wannan house job ɗin, zai iya zaɓa kawai ya je ya tafi ya ta aikin shi a matsayin abin da ake cewa medical officer. Za ka yi ta aikinka ko da baka ƙara wani ƙwarewa ba. Za ka yi ta ci gaba, ka yi raising through the rank tun daga medical officer ka zama senior medical officer 1, 2, ka zama senior medical officer 1, ka zama principal medical officer, ka zama chief medical officer. Za ka iya zaɓen wannan. Na uku kuma, za ka iya zaɓa ka koma jami'a ka ci gaba da ka yi digiri na ɗaya, na biyu har na uku, ka zama malamin jami'a, ka riƙa karantar da ɗaliban da suke so su zama likita. To ni da farko da gaskiya na zaɓi kawai in yi ta aiki ne haka har in kai maƙurar aiki ɓangaren medical officer kenan. So a wannan lokaci za ka ga ita Najeriya a inda take yanzu tana duba kwali da mutum yake da shi. Idan ka yi digiri na ɗaya baka ci gaba ba, akwai damammaki da za su iya zuwa saboda baka da wani additional qualification, baka da wani kwali na biyu, sai ka ga dama ta wuce ka. So a lokacin shine sai na ce to bari dai in ɗan ƙara ma karatun nawa armashi, sai na je na yi wannan digiri na biyun a ɓangaren health economics. So bayan nan kuma da na koma asibitin ƙauye na fara aiki, sai na ga cewa kai, akwai buƙatar fa Mutum dai ya ƙara samun wata dama da tagomashi a rayuwar shi. To sai na je na sake yin wata masters ɗin a kan ɓangaren kula da lafiyar al'umma, masters in public health. So a lokacin da nake wannan masters in public health ɗin ne sai na ga to ina sha'awa kuma bayan wannan masters ɗin in samu ƙwarewa ta musamman akan wannan ɓangare na kula da lafiyar al'umma, wato public health ɗin. So bayan na kammala wannan masters ɗin shine sai na koma Aminu Kano, wannan ɓangaren na fara karatu na ƙwarewa akan wannan ɓangaren, wanda nake sa rai nan zuwa wani lokaci na zama consultant a wannan ɓangaren.
Dakta, da alamar ka kana son yara, me yasa ka zaɓi community health baka zaɓi likitancin yara ba?
Ina son yara sosai. Kusan kamun in je ƙauye haka, kusan duk ɓangarorin da na yi aiki bayan aiki da na yi a emergency kusan dai a ɓangaren yara ne. Saboda haka ina son yara sosai. So a lokacin da na je asibitin ƙauye haka ina aiki, shi a asibitin ƙauye kusan babu wani ɓangare, komai kai za ka yi. Duk wani abin da ya shafi lafiya kai za ka yi. Kai za ka ga yara, kai za ka ga manya, kai za ka yi tiyata, kai za ka yi hoto, kai za ka yi komai. So a lokacin mu biyu ne likitocin. Shi ɗayan likitan da ya ga ina da kaman ƙwarewa da son ɓangaren yara, kusan sai ya bar mun ɓangaren yaran. Ina lura da su. Ina yin wasu abubuwan amma dai kusan komi na yara ne ake kawowa. So a lokacin sai muna ganin yara da yawa wanda suke zuwa da ciwon yunwa, abin da ake cewa tamowa. Kun fahimta? So a lokacin sai ai ta magani, ai ta magani, kaga yaro baya ci gaba. Ƙarshe ma wasu yaran su zo su mutu. To sai na duba na gani cewa to duk fa abin da za ka yi ma yaran nan, idan dai babu abinci, baka inganta harkar abincinsu ba, to kusan aikin baban giwa kake yi. Kuma mutane sai su riƙa cewa ai ƙauye ba abinci, alhali kuma ƙauye nan ne akwai abinci. So sai na lura cewa to ka wayan ma da iyayen yaran nan kai akan nau'o'in abinci da za a riƙa haɗa wa yaran nan. Kaman su a ƙauye dai kusan ko'ina akwai gero, akwai dawa, akwai gyaɗa, akwai waken soya. Wayannan abubuwa idan aka haɗa su ta yinda masana suka ce, aka yi garin kunu da shi, aka yi ana ba wa yaro, kamun wani lokaci sai ka ga yaro jikin shi ya yi kyau, maganin da ka zo kana ba shi ya yi aiki. So da na ga yaran nan ba sa ci gaba haka, to sai na ɗau gaɓaran duk yaron da aka kawo mai ciwon yunwa, zan kira iyayen shi, zan ce to muna so ku samo gero ko dawa da waken soya da gyaɗa. Sai in kwatanta musu yadda ake sa adadin wannan gero ko dawa, adadin waken soya, adadin gyaɗa da yadda ake yi a sarrafa, a je a niƙa, a kawo garin. Aka kawo garin sai mu nuna musu yadda ake yin kunu. Idan aka yi wannan kunun, to sai mu gwada nauyin yaro, sai mu lissafa adadin abin da yake buƙata a rana. Sai a riƙa bashi, sai a raba wannan adadin awa hurhuɗu. Duk bayan awa 4 sai a riƙa bashi wannan adadi na kunu. Ana yi kuma ana ci gaba da allurai da sauran magunguna. Sai na lura sati ɗaya zuwa sama sai ka ga yaro ya dawo hayyacin shi, ya yi ɓulɓul, ya samu lafiya, an sallame shi. To sai na ga cewa to ɓangaren public health ɓangare ne da yake daƙile cuta kamun ma ta faru. Kuma a yanayin yadda muke a Najeriya, a duniya ma gaba ɗaya, ba za ka iya sama wa al'umma adadin ma'aikatan lafiya da kayan aiki da za su gamsar da su ba.
So a maimakon haka, me zai hana ka yi ƙoƙari ka rage yanayin cututtukan da suke samuwa ta hanyar ba da kariya, hanyar wayarwa da mutane kai da kuma hanyar abin da ake cewa rigakafi da immunization. So wannan abin shine ya sa sai na ɗauki wannan ɓangare, saboda ina ganin wannan ɓangare kamar zan fi ba da gudunmawa, zan fi taimakawa. Saboda wannan zan iya taimakawa al'umma a dunƙule. A maimakon idan na ɗau ɓangaren likitan yara zan ga yaro ɗaya, biyu, uku, amma wannan zan iya ba ma al'umma gaba ɗaya gudunmawa. So wannan shine ya sa na ɗauki ɓangare na public health.
Dakta, likitoci sa'anninka suna ta tafiya ƙasar waje neman kuɗi. Kai me ya hana ka tafiya?
Masha Allahu, na ji daɗin wannan tambayar. Kamar yadda kika ce, likitoci sa'anninmu da ƙannenmu da waɗanda ma suke gaba da mu, mutane da yawa ana fita ƙasar waje kamar yadda kika ce neman kuɗi. Eh, haka ne. To, ita rayuwa idan mutum ya duba, kuɗi wani abu ne, kuɗi muhimmin abu ne, amma kuɗi ba shine komai ba. Saboda kuma kowa da inda Allah ya tsara mishi rayuwar shi. Idan muka ce gaba ɗaya kuma duk mun gudu mun bar ƙasar ba kowa, muna da iyaye, muna da kakanni, muna da ƙanne, muna da yayu. To, ai ba zai yiwu dukkansu kuma mu kwashe su mu tafi inda za mu je da su ba. To idan muka yi haka, su kuma su wa za su riƙa kula da su? Eh? Kun ga idan duk aka ɗaɗe aka tafi, shikenan sai babu wanda zai kula da su kenan. To saboda haka, ni na zaɓi na zauna ne saboda a ita ƙasar tamu akwai abubuwa damammaki da yawa wanda idan mutum ya yi haƙuri, akwai damammaki da yawa wanda in Allah ya yarda zai iya samun su, kuma zai yi ingantaccen rayuwa, kuma zai ma al'ummarsa aiki. Saboda ita ƙasar wajen nan duk inda mutum ya fita an ce babu guri kamar gida, an ce kowa ya bar gida, gida ya bar shi. So ni ina da buƙatar in je ƙasar waje, amma in je in ƙaro karatu ko in je in samo wani ilimi na musamman, in dawo gida in ci gaba da bautatawa al'ummata. Saboda koyaushe dai naka naka ne, kuma idan ka tafi ka bar su kuma waye zai kula da su?
Dakta, muna so mu nuna ma wasu hotuna, muna so ka ƙara mana bayani.
Ok, to masha Allah, wannan hoto kamar yadda kuke gani hoto ne na graduation, wato a lokacin da aka gama karatun nan na aikin likita. So akwai abin da ake cewa induction. Induction shine ƙwarya-ƙwaryan biki da ake yi na yaye ku. Za ku ɗau rantsuwa cewa duk abin da za ku yi za ku kamanta gaskiya, ba za ku nuna bambanci wajen kula da mutum, lafiyar mutum, ko ta addini ko ƙungiyanci ko mace ko namiji. So a wannan lokaci shine aka yi wannan hoton kimanin shekaru 10 da suka wuce haka nake jin. Wannan Professor Umar Sani Fagge ne. Wannan Professor Isa Ali Pantami, tsohon ministan sadarwa na tarayyar Najeriya. Wannan Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, malamin addinin Musulunci ne. So wannan Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai ta Kano, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano. So wannan hoton ya ɗan yi blur kaman Birnin Kudu, kaman wannan na BUK. Na BUK, ba ni sunan shi. Sunan shi ya kwanta min, amma dai yanzu professor ne a BUK. Mansur Yalwa, exactly Yalwa.
Wannan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mishi. Wannan Dr. Ahmad BUK, ƙala haddasana. So muna zuwa karatun shi muna BUK undergraduate. Wannan Isiyaka Rabi'u ne, marigayi Sheikh Isiyaka Rabi'u. Wannan marigayi sarkin Kano ne, Alhaji Ado Bayero, Allah ya gafarta mishi. Wannan sarkin Kano na 14, Muhammadu Sanusi na biyu. Wannan sarkin Kano na yanzu, Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan limamin canji ne, Alhaji Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano. Wannan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya ta ƙasa. Jagoran Kwankwasiyya ta ƙasa. Wannan tsohon gwamnan Kano ne, Malam Ibrahim Shekarau. Wannan tsohon gwamnan Kano ne, Abdullahi Umar Ganduje. Wannan shine gwamnan Kano na yanzu, Abba Kabir Yusuf. Wannan shugaban ƙasar Najeriya jamhuriya ta biyu, Alhaji Shehu Shagari. Wannan tsohon shugaban mulkin soja na tarayyar Najeriya, Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Sunana Nafisa Muhammad Bello. Gaskiya na ji daɗi da farin ciki, kuma na sami ilimi da dama.
To, masha Allah, wannan shiri ne mai kyau da ya kamata a ci gaba da yin shi, saboda shiri ne da zai bai ma ɗalibai tun suna ƙananan shekaru, da zai ba su dama su san fannoni daban-daban na rayuwa da mutum zai iya zama. So idan ana irin wannan shiri, mutum ko yaro ko ɗalibi zai san waɗannan fannoni daban-daban, zai ji daga waɗanda suka zama ɗaya daga cikin waɗannan fannoni, ya ake samu a zama tun daga matakin farko, wane mutum karatu zai yi, wane jajircewa zai yi, da duk dai abubuwan da ake buƙata domin a samu gaci wajen kaiwa ga wannan buri da yaro ko ɗalibi yake da shi. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne mai kyau wanda ya kamata a ci gaba da yin shi. Wanda na tabbata mutane masu shekaru na haka ko sama da haka, wanda inda sun sami irin wannan dama na bayanai game da fannonin rayuwa daban-daban, wasu watakila fannonin da suka ɗauka watakila yau da sun samu wannan dama da yanzu ba abin da suke kenan ba. So wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci a ci gaba da yin shi, zai taimaka ma yara wajen gane ma me suke so a rayuwa. Idan sun fahimci me suke so a rayuwa, to kuma me ake yi, wane matakai ake bi, wane ƙalubale ake fuskanta a wannan hanya ta zama wannan abin da ake so a zama. To kaga yaro zai shirya, iyayen shi za su shirya, za su ba shi dukkanin gudunmawar da ake buƙata, malaman shi su ma za su ba shi dukkanin gudunmawar da ake buƙata har a ga an kai ga gaci, yaro ya zama abin da yake so a rayuwa. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci.